Ita ko suratul qiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama, ita kuma karanta ta yakan sa zuciya ta yi taushi, mutum ya kasance mai kamewa ga barin aikinsa. Kuma in mutum yana karanta to kuma zai riƙa ji wato yana ƙaunar karanta ta, yana ƙaunar karanta ta. Wanda ko yake ƙaunar karanta ta, kaga yana ƙaunar rayuwar lahira kenan fiye da rayuwar duniya. Sannan wanda ya karanta ta, Allah zai kiyaye daga sharrin masu hukunci azzalimai. Kuma an ce tunda a cikin surar Allah ta'ala ya yi bayanin cewar akwai waɗanda za su ga Allah a ranar tashin kiyama, amma sai ya kasance fuskar su ta samu wannan cancantar ta zama wato nadira ko misfara, kamar yadda ya zo a wata sura. To in ka karanta wannan sura ta kiyama, to fuskar ka za ta zama haka a ranar tashin kiyama. Ta kenan za ka je a ka cancanci ganin Allah ke, wanda ganin Allah ya fi kowace irin ni'ima ta aljanna daɗi. Idan ya kasance kuma wanda yake yin saɓo ya zama yana karanta wannan sura suratul qiyama, to insha Allah zai daina wannan saɓon yake shan giya ce, zina ce, abin da ya shafi luwaɗi da sauran irin abubuwan nan, sata da sauransu. Insha Allah waɗansu suna yi a daina. Za ga mutum ya zace ni dai abin da nake na rasa yadda zan daina ko shan taba. To idan mutum yana karanta suratul qiyama, insha Allah da sannu sannu sai Allah ta'ala ya share wannan sha'awar wannan abin saɓon daga zuciyarsa, ya wa'azutu kuma wa taba ya zo ito ba.